Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 6. Sai an jiman dai baba. Allah ya kai mu lafiya yaran banza. Dariya sosai Alu ya sa jin sunan da ya ambata masa. Ja'iri, mu ci gaba da tsinewar tare. Ayyar da ubanka ya ha'ince ni ya gudu min da dukiya. Dole ne na jagoranci lalata rayuwarka a ƙarshe in ka ɗebo cuta na barka cikin yoyon kashi. Malam Jauro ya ambata cikin mazurai. Allah ka sa mu aiki da ilimin mu alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kai mana maganin irin waɗannan malamai wanda suka fashe ɗan kaidi. Amin. Ko da ta koma gurin mamanta ta samu ta tashi tana zaune ta zuma wuri ɗaya ido. A hankali ta iso ta zauna a gefenta ta shafo fuskarta. Mamana, wanka nai, kin ga jikina yayi kyau, ke ma mu je in kai ki kiwo, zaki ji daɗi. Jiya kai gefe ce alamun ba za ta je ba kenan. Mamana, wai me ke damun ki kwana biyu? Na ga ba kya son cin abinci sai yawan barci. Nan ma juya kai ta gefe. Riƙo hannunta ta cikin rawar murya ta soma magana duk da ta san ba amsa mata za ta yi ba. Mamana, ina son ki. Wallahi ba na son abin da zai raba mu. Ina son na ji maganar ki. Ina burin jin sunana a bakin ki. Sannan ina son sanin wace ce ni. Daga ina muka fito? Waye babana? Su waye dangin mu? Duk ina son sani, amma na san da kamar wuya tunda baki da lafiya sannan baki magana. Sai ta fashe da kuka ta kife fuska a saman cinyar maman nata. Tana mai ci gaba da cewa, mamana, yau wani ya so sake yi min abin da aka yi min na kwanta a asibiti sai da na je wanka kuma na ji tsoro, don haka ba zan sake zuwa wurin ba. Can na kusa da bakin titi zani. Ta yi shiru cikin jan ajiyar zuciya mai ɗauke da shesheka cike da kwaɗayin samun kulawar maman nata. Bisa mamaki sai ce ta hannun maman na yawo a saman kanta. Wani abu mai ɗumi na sauka kan wuyarta. Tana shafawa ta ga ruwa da sauri ta tashi zaune. Arba ta da hawaye ke fita a idanun mama. Lamarin da ya zamo baƙon lamari a gare ta. Yau mamanta na kuka ba kururuwa ko dariya ba. Sake tsirawa fuskan maman idanu tai wanda suke kulle, hawa yana ci gaba da sauka a saman kumatunta. Mamana, ta kira sunar cikin goge mata hawaye da bayan hannunta. Bude ido ta wanda suka koma jajaye a maimakon farare tas. Mamana, me ke damun ki? Ko kin samu fahimtar zance na ne? Janyo da ta jikinta ta sakar mata dariya mai ƙarfi cikin kunne. Lamota tana sauraron dariyar wanda rabon da ta yi irinsa ta jima. Mama na, ki bar dariyar haka, kaina ciwo ke min. Ta farta cikin rawar murya. Maimakon ta tsaya sai ta ƙara sauti ta yi zuwa can ta fashe da kuka cikin jan jiniya. Duk diyar tana sauraron ta har ta mai isar ta ta yi shiru. Dan kanta ba tare da ta rarrashe ta ba, ba kamar yadda saba ba. Ni bana da lafiya, duk kuma dariyar da kika yi min cikin kunne ne ya saka min ciwa. Dan Allah ki daina kin ji? Ki koma shirinki, na fi jin daɗi. Tana magana ne cikin gyara mata zaman hular kanta wanda ya fita hayyacinsa daga fari tas zuwa shi ba milik ba, ba kuma brown ba. Har zuwa dare maman tana cikin dariya, in ta mai isar ta sai ta fashe da kuka. Lamarin da ya kuma sanya diyar cikin damuwa na tunanin ranar da maman nata za ta samu lafiya. Cikin talatinin dare motsin su ya tashi diyar. Ta yi lamo tana sauraron kalaman da ke shiga kunnenta. Mu yanka su ne kawai, ba sai mun sha wahalar ɗaukar su ba. Kada garin ɗaukar asirin mu ya tono. Ka yi mana shiru dalla malam, ka san dai boka ya ce sai mun yi nasarar amfani da mahaukaciyar kafin mu cire idanunta mu kai masa. Daga lokacin za mu iya shiga duk inda muka so mu yi sata babu mai ganin mu. Au, na tuna, amma ta ya kake ganin za mu iya kwanciya da ita tana halin wannan daudar? Biyan buƙata ba sai da tsafta ba? Kai ma dai ka shirya don neman ita, in na gama sai kai. Shikenan mu karasa. Tafiyar sai soma kusanto inda suke, jikinta babu inda baya rawa, duk da bata fahimci mai kalmar kwanciya ke nufi ba, amma tar kalmar yankawa, sata da cire idanu sun zauna a kanta. Take ta soma tashin mamanta ta hanyar jijjiga ta, amma tamkar tana yi da dutse saboda barcin nata yayi nisa. A can baya kuma Malam Jauro ne da au suke nasu sandan don cimma manufarsu akan bayan Allah ba tare da sanin wasu sun riga su yo gaba ba. Madam, ya dai ko jikin ne ya dawo? A'a, lafiya ta lau yan labai. Oke, za ki shiga ofis kenan yau? Sai wani satan tunda kaga wannan ya kusan karewa. Ban gani ba Aminatu, kawai ki shirya na sauke ki. Bana jin daɗin zaman kaɗaicin da kike domin shine ke sanya ki cikin tunani. Oh hobbi, kai dai kullum korafinka ina tunani. To ai yin tunani dole ne ga ɗan adam, ko da kuwa bai so ba. Yes, na ji dai. Tashi mu tafi, kada ki makara. Allah dadan Hamid, sai wani satin zan shiga.
Yau ina son kai wa aminiyar Umma ziyara ne, daga nan na biya in ga Malam Babba akan mafarkai na rasa na marasa tushe. Waye haka? Mahaifin aminiyar Umma ce, a wurinsa Umma ta riƙa amso min taimako sadda ciwon cikin nan ya matsa min. Oh, na tuna kam. To in haka ne, tashi in so maka ki wurinsa. In na sauke ki a gidan Hajiyar, sai na wuce gurin Alhaji Bala. Hubbi, ka yi tafiyar ka dan sai na tashi barci zan fita. Oke ta, mu je na taya ki barcin. Ganin ya fita kayan jikinsa ne ya koma daga shi sai vest da boxer. Ya sa ta miƙe tsaye da sauri ta nufi wardrobe, ta ɗauko gyale ta jiyo suna haɗa ido, ya bushe da dariya. Bata kula shi ba, ta nufi inda shoes nata suke, ta sanya flat tare da bag nasa, ta fice daga bedroom ɗin tana cewa, "Ina jiran ka a mota." Direbin yake cikin nishaɗi zuwa can ya dube ta cike da tsokana ya ce, "Diya, shekaru masu yawa da aurenmu, amma kin kasa sabawa da neman lada. Anya ba za ki ja na ɗauko miki kanwa ba? Inda a ce da gaske kake, wallahi da na fi kowa murna ko na samu sararin shakar iska akan kallon na mallake ka da al'umma ke yi min. Kin ga, ban san zance mara tushe, ina ruwanki da zancen wasu tunda ba a bakin Umma ko shaƙiƙai na kika ji gulmar ba." "Haka ne kam, amma Allah dadan Hamid, da gaske nake, ka nemo mata ko za ta haifa mana ɗiya mace mai da Rumasa'u. Ke za ki haifa mana Rumasa'u da yardar Allah." "Hubbi kenan. Ni fa ina ji a cikina kamar ex ina sun ƙare ai. Ni kuma ina ji da saura dan har tuyin sai kin haifo mana insha Allah. To Allah ya bi bakinka. Amin." Hubbi ya isa Aminatu, in dai kin san korafi ne kan maganganun jama'a, ban san jinsa. Suke bakinta ta daga haka babu wanda yake magana har suka isa unguwar. Ita ke nuna masa hanya har suka iso babban zawiyar shehun malamin. Iso suka nema aka yi masu jagora zuwa cikin babban falon da ke farkon shiga gidan. "Hubbi, yau dai ga ka a gidan Malam Babba. Ai kuwa dai yau zangansa ido da ido." Murmushi ta yi, suka ci gaba da firar ƙasa-ƙasa wanda rabi tsokanar ta yake tana biye masa. Sosai suke jin kansu tamkar sabbin aure, domin Hajiya Aminatu ta mori miji mai sauƙin hali da iya tarairayar iyalinsa. Dan a kullum ji yake da ita kamar tsoka ɗaya amiya. Haka shi ma ya mori mata mai nagarta ta kowane fanni. Gyaran murya Malam Babba ya saka, suka natsi ya shigo da sallama suka amsa mai a tare. Suka sunkuya a cikin girmamawa suna kwasar gaisuwa. Cike da sakewa ya amsa, "Sannunku, ku zauna da kyau." Ya farka masa cikin muryarsa na manyanta domin ya tasar ma shekaru 80 da ɗoriya. "Aminatu, yau ke ce tafe?" "Eh malam, tare muke da mai gidan." "Masha Allah, da fatan kun iso lafiya." "Lafiya lau." Alhaji Ahmad ya amsa yana motsa yatsun hannunsa, kansa a ƙasa saboda kwarjinin shehun malamin. "Ina jin ki Aminatu, da fatan komai lafiya. Ciwon cikin ya bari da mafarkan ko?" "To alhamdulillah zan ce, amma hakikanin gaskiya ciwo fa nan, haka mafarkan sun dai sauƙi." Ya rabe ya warware kullun da ke tare da ke, ya tabbatar da warkarsa cikin lamarin alfarma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabe. Suka amsa a tare. "Yanzu ya kike jin jikin naki da kuma yanayin mafarkan?" "Malam, ba zan iya kwatanta yanayin da nake ji ba, saboda ban san ka tameman inda ke min ciwo ba. In dai ka ɗauke ciwon ciki, sannan mafarkan kuma bana iya riƙe su ko da na waye gari, amma dai suna bani tsoro ainihin." "Ba komai, yanzu zan yi miki addu'a a ruwan Zamzam. Ki je kina sha safe da dare, sannan ki dage da ibada, musamman kiyamul laili dan neman jalabi. Allah ya kawo mana mafita ba tare da iyawar mu ba." "To malam, nagode." "Ba komai, ku dan jira ni ina zuwa." Yana fita Alhaji Ahmad ya matso ya kama hannunsa. "Momin Hamid, wannan malamin yana da kirki fiye da zato. Malam Babba kenan. Kowa haka ke yabansa, kuma haka iyoyinsa suke masu masu karamci tare da nutsuwa." "Ikon Allah, Allah ya nuna mana ganin Muhammad haka." Kaura kai ta ya matse hannunta ta kalle sa. Na ce ko za mu yi masa maganar Muhammad din ya taimaka mana da na daina shaye-shayen wofin nan. "A'a, ka bar maganar, kuma ko me Mahmud yake yi yana sane, don haka babu abin da za a karɓa masa ya zo ya ba mu kunya, dan tsaf zai iya zubarwa a gaban mu. To maganin kada a ji kunya, to kada a fara. Shikenan, tunda kin fi ni hujja. Ai gaskiya ne, ni ina maganin maganar Hamid zan yi masa ya taya mada addu'a akan Allah ya ƙara tsare mana shi daga sharrin abokanan banza, domin rayuwar waje sai a hankali, kada wani ko wata su ribace shi ya faɗa harkar banza. In dai zaki yi aminta da akai maganar Hamid, to dole tare da Mahmud za a faɗa. To a bari, addu'a ta mata ishe shi. Aminatu Kes, wato ke dai Muhammad ne ba kya son a yi wa addu'a ko? Ni ban ce haka ba Hubbi. To me kike nufi?
Dawar Malam Babba ne ya katse musu muhawarar, ya mata bayanin yadda za ta gamsu, sai kuma ya dora da yi musu nasiha tare da basu addu'o'i da za su yawaita yi don neman waraka. Sai godiya suke zubawa. A hanyar zuwa gidan aminiyar Umma kuma diyar Malam Babba, suka game da Mahmud cikin zugar yan daba sai shawagi suke a titi, suna bushe-bushe cike da fitsara. Alhaji Ahmad ya yi nufin tsayawa su ɗauke shi, ta hana, ta soma faɗa har suka isa gidan Hajjiyar. Bata daina mitar halin Mahmud ba. Lamarin da ya sacewa Alhaji Ahmad gwiwa, ya dakata da tuhumar da yake yi mata ɗazun. "In kin gama ki kira ni, zan ƙarasa gidan Alhaji Bala," ya ambata cikin jan cik ɗinta. Tura baki ta kamar yarinya, ya matsa shoulder ɗinta a cikin murmushi ya ce, "Bayan gama yi wa Mahmud faɗa, sai me kuma ya rage, madam?" Bude ƙofar ta ta zira legs ɗinta waje, idanunta na kansa, ta ce, "Ba zan jima ba, kuma na san lokacin ba ku gama ba. Zan wuce kawai gidan Umma, ma haɗu a can." "Okay, ki gaida Hajiyar. Wani karam na shigo mu gaisa da Hajiyar, don wallahi ban san ta ba, duk kuwa aminta da ke tsakaninsu da Umma." Za ta ji. Ta amsa tare da sakarwa hannunsa kiss, ta fice da sauri tana dariya. Bayan ta bi da kallo har ta shige ƙaramin gate. Gyara zama ya zame cikin seat, ya turo hularsa gaban goshi. Ya lumshe idanu yana hasko mafarin ƙaunar su, abu kamar wasa. Suka so masu yaka abu ya zama gaske shi da ita. Babu wani tazarar shekaru, dan 3 years ya bata kacal. Wanda ake yi a bayansa ne ya katse masa tunani. Ya waiwayo sai ya ga ashe hanya ake so don shiga gidansa, shi kuma ya tsare wurin bi. Wannan motar ya matsa gefe kaɗan, ya juyo yana bin motar da kallo. Carab idanunsa ya haɗu da Muhsin. Flash brain nasa ya take ya hasko masa inda ya taɓa ganin fuska. Da sauri ya fito ya kulle motar sai ba bayansa cikin sassarfa. Mai gadi na shirin kulle gate ɗin. Ganinsa ya sa ya ja baya kafin ya jibo masa tambayar wa yake nema. Ya nuna motar Muhsin alamun wurinsa ya zo. Cikin natsuwa Muhsin ya fito jin an dafa sa, ya sha su zabura cike da tsoro domin bai lura da isowar Alhaji Ahmad ba. Kirjinsa ne ya harba ganin fuskar wanda ke gabansa, domin shi ma a take hasko inda ya sansa. "Assalamu alaikum," Alhaji Ahmad ya furta tare da miƙa masa hannu. Amsa sallamar ya ba tare da ya miƙa masa nasa hannun ba. "Afuwan ɗan uwa, ba nufi na baka tsoro ba," ya ambata wa Muhsin cike da murmushi. "No, ba komai Alhaji," ya amsa cikin dakiya. "Thanks, you are welcome. Dama in ba za ka damu ba, ina son yi ma wata tambaya ce, amma ina haɗa ka da girman Allah da manzansa. In na tambaye ka, ka faɗa man gaskiya. Insha Allah." "Good," ya ambata cikin kallon gwaggon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun Muhsin. A take Muhsin ɗin ya ƙara rikicewa. A taƙaice Alhaji Ahmad yake ƙare masa kallo ganin yadda ƙirjinsa ke harba, sai ya tako ya cike tazarar da ke tsakaninsa. Ya kamo kafaɗinsa da duka hannayensa ya girgiza kaɗan. "Be a calm, my friend. I just ask you. Amsa kaɗai zaka bani bisa gaskiya, amma ban zo gare ka don na cutar da kai ba. Da haka ka cire tsoron komi, ni ba macuci ba ne. Dukkan lamurata nakan yi sa ne bisa adalci, in har na fahimci abokin mu'amalar tawa adali ne." Gyaɗa kai Muhsin ya yi cikin sauƙi numfashi, yana mai jin nutsuwa na sauka a cikin ruhinsa. "Very good," Alhaji Ahmad ya koma furtawa tare da janye jikinsa. Ya tura hannu a cikin aljihu ya fito da agogo exactly irin na Muhsin ya miƙa masa. Noke hannu ya yi amsa. "Abokina, shin wa ka sani mamallakin wannan agogon, kuma me ka sani game da samunsa a inda aka yi wa yarinyar fyaɗe?" "Da farko sadda na ga agogon, cewa ne da ɗan uwana ne Abid, sannan kuma ban san komai a game da samunsa da aka yi a wurin ba," ya amsa kai tsaye. Fahimtar da ni yanda zan gane kaji, dan san ban fahimci zantuntukan ka ba. Jingina da jikin motar sai ya koro masa bayanin yadda suka yi da Abid din da kuma mahaifiyarsu. "Yanzu yana ina Abid din?" "Makaranta, amma ina mai kuma tabbatar maka ba shine mamallakin agogon ba, domin na gamsu da bayanan mahaifiyarmu, dan ni din shaida ne da ganin agogon a ɗakinta. Yanzu haka in zaka iya jira na, zan je na ɗauko maka ɗan ka shaida." "Kana son wanke sa kenan kamar yadda mahaifiyarku ta yi?" "Ko ɗaya, ba haka ne manufata ba. Ummu mai gaskiya ce, ni kuma ina ƙoƙarin sanar maka da gaskiya ce kamar yadda ka roƙe ni." "Haka ne, amma zan so ganin shi Abid ɗin ido da ido, saboda ina da tambayoyi da zan yi masa. Ba ni card ɗinka ko digit ɗinka, insha Allah har ofis ko gida za mu zo tare da shi, dan cikin satin nan zai shigo." Miƙa masa card ɗin yayi tare da sake ba shi hannu don yin musabaha. Wannan karam ya amsa, suka yi sallama cikin mutunci.
A cikin mota Alhaji Ahmad ya zurfafa a cikin tunani akan dalilin da yasa suke son taimakawa mahaukaciya da ɗiyarta, alhalin ba san inda za su gano su ba. Kawai tausayi ne, ya ambata a cikin sosa forehead nasa. Gyara kwanciya ya kafe ƙofar gate ɗin gidan da ido, sai ko ga Hajiya Aminatu ta fito cike da walwala. Ganin motarsa ya sa ta ware idanu. Hannu ya ɗaga mata ta iso ta zauna a gefensa. Kai daɗin Hamid, anya wannan kunatar taka ba mutuwa na kusa yi ba kuwa? Harara ya cilla mata ya kunna motar suka bar wurin ba tare da ya amsa ba. Hubbi. Allah, lokuta da dama ina shiga cikin tsoro da kulawar da kake bani, sai na yi ta sake-sake mara kyau, like mutuwa ko rabuwa. Huwa awwalun wa arihim wa zahirin wa baɗinin wa huwa bi kulli shay'in alim. Shine addu'ar samun waraka daga zancen zuci mara kyau. Da haka sai ki yawaita yin sa don samun natsuwar ruhi. Jazakillah. Amin. Abba Hamid, mu dawo kan maganar mata ƙarin aure. Ya kika samu hajjiyar? Da fatan tana lafiya. Ya kawo da zancen saboda ba shine a gabansa ba. Lafiya lau take, ta ce na gaishe ka kuma tana nan zuwa ganin ka tunda baka son ladar sada zumunta. Dariya ya sanya ba tare da ya ce komi ba. Cikin fira mai cike da fahimtar juna suka karasa cikin unguwar. A hankali yake driving har suka iso inda ya so ganin mahaukaciyar, ya ja numfashi. Diya, kin ga inda na ganta cikin neman taimako. Allah sarki, Allah ya kare mana su a duk inda suke. Amin ya rabi. Sai da suka soma zuwa gidan Baba Liman suka gaisa sannan suka isa gidan aminin nasu Alhaji Bala, wanda karara ɗabi'unsa yake da bambanci. Kyawun hali da koshi da kishiyarta ne ke haɗe a guri guda, lamarin da ke bawa al'umma mamaki matuƙa, domin Alhaji Ahmad mai kirki ne yayin da Alhaji Bala ke da akasin haka. Shi yasa har yanzu matarsa da Hajiya Aminatu ƙawancensu sama-sama ne. To masu saurare, a nan za mu dakata.